'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 14. Bariki shiru-shiru Yarima bai kira ta ba. Abin ya ɗaure mata kai, ta yi mugun shiga damuwa. Ko dai an gaya wa Yarima wani abu ne? Kai, anya kuwa? Me yasa bai ɗauki wayata ba? Me yasa kuma bai kira ni ba? Anya ba a samu wasu 'yan iskan sun faɗa ma Yarima ko ni wace ce ba? In ko haka ne, ta san Yarima har abada ya bar ta. Tashi ta ta fara sintiri a ɗakin kamar wata soja mai fareti. Me yasa ban faɗa mishi ko ni wace ce ba tun farko? Me yasa na mishi ƙarya? Gaba ɗaya ta kasa sukuni, sai kaiwa da komowa take cikin ɗakin. Jin ƙaran wayanta ta yi alaman saƙo ya shigo. Don haka da sauri ta ɗauka ta ga Yarima ne. "Baby, are you still awake?" Da sauri ta mishi reply, "Yes, I'm awake." Ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga kiran Yarima ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa ya da faɗin, "My princess, I'm sorry. Kin kira ni bana kusa." Wani irin kishi ta ji, hala yana can wajen wacce zai aura. Wata zuciyar ta ce ai ba nan take ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ayya, babu komai." Ta ce, "Ya shirye-shiryen biki?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, muna ta yi. Ke ma ya kamata ki zo ki taya ni." Ranta ta ji yana mata zafi, wato har murna yake yi zai yi aure, har da wani in zo in taya shi. To ni me matsayina a katse mata tunani da faɗin, "Ya na ji kin yi shiru, ina fatan dai lafiya?" Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Ok, ya shirye-shiryen walima? Ina fatan kin fara inviting friends ɗinki ko?" Ta ce, "A ai ka ce in jira ka ka zo mu tsara komai. Dama ina jiran ka ne ka zo mu yi magana. Ni na fi son a fasa walimar ma." Ya ce, "Ok, as you wish, good night. Na ga kamar kin gaji, ki je ki huta. Gobe zan aiko miki da saƙo tunda ba kya son yin walima ɗin. So ba sai na zo ba, take care." Yana faɗin haka ya kashe wayan. Bariki sororo te tana kallon wayar tana mamaki. Mai Yarima yake nufi, ko dai ya yi fushi ne? Ta daɗe tana kallon wayan tare da tunanin me yake nufi. Me yasa zai ce ba zai zo gobe ba? Tsintar kanta ta yi da kiran shi. Yana ganin kiranta ya kashe tare da kiranta bai yi magana ba. Ta ce, "Yarima, lafiya kuwa?" Ya ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Na ga yadda kake magana yau kaman kana fushi. Kuma ni na ga ban yi maka laifi ba. Akan maganan walima ne ko?" Ya katse ta tare da faɗin, "Wannan shine laifinki. You know what? Tunda nake ban taɓa cewa ina son a yi abu ba a ce min a'a ba. Duk abin da na faɗa hakan ake min. Amma ke ban san me yasa kike ce min a'a ba." Ta ce, "Yarima, ka yi haƙuri, dama na ga." Shiru tai ta kasa magana. Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Babu komai, zan yi abin da ka ce tunda kana so in yi." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Good girl, haka nake so. In na ce abu a an samu, ban son musu. Ni mutum ne wanda ban cika son a yi ta magana akan abu ɗaya ba. So please, my princess, ko me na ce zan miki, just accept it, okay?" Ta ce, "Insha Allah, daga yau ko me ka ce in dai bai saba ma shari'a ba zan yi na'am da shi." Ya ji daɗin maganan ta ta ce, "My princess, na ƙosa in ganki goben. I really miss you a lot." Wani irin daɗi ta ji tun da goben zai zo. Amma sai ta ce cikin murya kamar na mai son yin kuka, "Baka ce kana son ganina ba." Murmushi ya tare da faɗin, "Ni na isa, ai ba zan iya ba, dole in zo in ga my princess ɗina." Ta ce, "Allah ya kai mu goben lafiya." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Gobe a ina zan ganki? Gidanku?" Ta ce, "A inda ka ganni za mu sake haɗuwa." Ya ce, "But gobe akwai Islamiyya, right? Har za ki iya zuwa ki koma?" Ta ce, "Insha Allahu. Gobe ma ba za ni Islamiyya ba saboda ba ma komai sai shirye-shiryen walima." Ya ce, "Ok, Allah ya taimaka." Ta amsa da amin. Ya ce, "Me za a tanadar mun?" Murmushi ta tare da faɗin, "Me kake buƙata?" Ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Sumbata." Kit ta kashe wayan tana dariya tare da faɗin, "Lalle Yarima ka ce wani abu. Ai ba zan taɓa nuna maka yadda nake ba." Kiran shi ne ya ƙara shigowa wayan ta, murmushi ta tare da ɗauka. Ya ce, "Haba my princess, ya za ki kashe min waya ba tare da kin bani ansa ba?" Ta ce, "Yarima, ban da abin da kake so in yi maka." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ba abin da nake da buƙata sai shi, sauran kuma sai an bani ke." Bariki ta ce, "Ni fa maganan abinci nake maka." Tana magana a shagwabance. Ya ce, "In dai na samu sumbata daga gare ki hakan ya wadatar, ba na buƙatar komai." Ta ce, "Yarima, good night, ina jin bacci." Dariya ya yi cikin ran shi, ya gane ba ta son yana mata maganan kiss ɗin ne shi yasa ta ce tana jin bacci. Ya ce, "Okay baby, get ready tomorrow insha Allah. Idan na zo zan samu sumbata ta, take care." Yana faɗin haka ya kashe wayan ba tare da jin me za ta ce ba.
Bayan ya kashe wayan, hotonta ya ɗauko da ke manna a jikin ɗakin shi. Yana ta ƙare ma fuskar ta kallo, hannun shi ya sa wajen labbanta wanda ya zana. Shafawa ya yi tare da faɗin, "Son ki ya kama ni da yawa. My princess, I really love you so much. You are my happiness. Your love changed me. Son ki ya sa na fara magana sosai. How I wish ke ma ki so ni kamar haka. Da kuwa na zama the luckiest guy in the world." Bariki kam tun da ta kashe wayan take wani irin murmushi mai cike da nishaɗi, wanda gaba ɗaya abin da Yarima ya ce yake sa ta nishaɗi da jin daɗi. Lokaci ɗaya kuma ta gimtsa fuska tare da faɗin, ko dai da gaske ina son Yarima ne? Kai anya a'a. Kawai dai shi ya san yadda ake magana da mace ne, kuma shi ba ɗan iska ba ne. Tunda yau ya ce sumbata kaɗai yake da buƙata, sauran sai an bashi ita. Ido ta limshe tare da faɗin, "Yarima, na yarda da son da kake min, amma ina tsoron ka san ko ni wace ce. Na tabbata ba za ka aure ni ba." Ɗan shiru tai tana nazari, me yasa zan ɓoye ma Yarima gaskiya? Anya na yi mishi adalci kuwa? Gobe idan ya zo zan faɗa mishi gaskiya, ko da zai bar ni zan jure, duk da kuwa ba na son ya bar ni. Gwara in faɗa mishi tun kafin lokaci ya ƙure. Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da ita. Yarima ne tsaye cikin fushi, Bariki kuma tana tsaye a bayan shi, ya juya mata baya. "Don Allah Yarima, kar ka ce ka fasa aure na don na faɗa maka ko ni wace ce. Wallahi na kamu da son ka, shi yasa na kasa faɗa maka ko ni wace ce. Na san za ka fahimce ni." Daka mata tsawa ya tare da faɗin, "Keep quiet, macuciya fasika. Allah na gode maka da ka sa ban auri mace mazinaciya ba, wacce kowane ɗan iska ya gama da ita. Tur da irin halinki, wallahi ban taɓa tsanar mutum a rayuwata ba kamar yadda na tsane ki yanzu. I hate you, bana son ganin ki, tafi ki ban waje." Numfashi ta yi tare da riƙe mai hannu tana kuka tare da faɗin, "Don Allah Yarima ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba." Kafin ta ankara ya sakar mata wani mari. Firgigit Bariki ta tashi da sauri, duk ta haɗa zufa. Kalle-kalle ta fara yi, da sauri ta tashi ta ɗauko ruwa cikin ƙaramin firij ɗin da ke ɗakinta, ta sha ta sauke numfashi da ƙyar, tare da faɗin, "Allah na gode ma da ka sa a mafarki ne ba gaskiya ne ba." Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka mai ban tausayi. "Yarima, ina son faɗa maka ko ni wace ce, amma yanzu tsoro ya kama ni. Na tabbata ba za ka iya aure na ba a haka." Kuka take sosai mai cin rai, lokaci ɗaya kuma ta share hawayenta tare da faɗin, "Ba zan iya jurar rashin ka ba Yarima. Kamar yadda raina yake faɗa min in na faɗa maka gaskiya ko ni wace ce. Dole cikin biyu in yi ɗaya." Ranan da ya Bariki kasa bacci ta yi. Kawai burin ta gari ya waye Yarima ya zo su yi magana. Duk da tana fargaba akan abin da za ta faɗa mai yanzu. Ta san tabbas tana son Yarima tunda har ta tabbata ba za ta iya jurar rashin shi ba. Haka kuma tana son ta faɗa mishi wace ce ita, don tana son ta yi aure tsarkakakke. Hajiya Umaima ce zaune a falon Hajiya Habiba tana faɗin, "Habiba, wallahi ba zan iya rubuwa da Bariki kuke ce mata kowa. Wallahi ina son yarinyar, zan nema mata maganin aljannu. In dai ta warke kin gani shar. Kai, yarinyar tana da jiki mai kyau, ga ƙirjinta a tsaitsaye." Hajiya Habiba da ke zaune a kan kujera. Haulat na kwance a kan kujeran ta sa kanta a cinyar Hajiya Habiba. Hajiya Habiba na wasa da gashin Haulat ta ce, "Lallai Umaima, yanzu duk abin da ya faru baki daddara ba." Hajiya Umaima ta ce, "Na ji tsoro, amma duk matan da na hudda da su ban taɓa ganin wacce na ji ina son ta ba har nake burin mu yi soyayya kaman Bariki ba. Wallahi ko nawa zan kashe zan iya kashewa in nema mata magani sannan in biya buƙatata." Hajiya Habiba ta ce, "To idan aljannun suka ƙi fita fa?" Hajiya Umaima ta ce, "Don Allah ki bar man mugun baki. Malamai manya zan samu su yi mata addu'a. Na san komai zai wuce. Daga nan sai ta dawo gidana, inda za ta yarda ai da na biya sadaki mun yi aure." Hajiya Habiba ta ce, "Aure? Ke kina da miji, ita in ta samu mijin fa?" Hajiya Umaima ta ce, "Ai shi yasa na ce zan aure ta. Kin ga ba ta babu miji, sai ni ɗaya za ta zauna a gidana kamar ‘yata. Ni fa wallahi kin ga Habiba, ko da asiri sai na mallaki yarinyar nan wallahi dan ta yi min." Haulat dai tana kwance tana jin su, bata ce musu komai ba. Hajiya Habiba ta ce, "Gaskiya in kika yi haka baki kyauta ba. Ta ya za ki hana ta aure bayan ke kina gidan mijinki?" Hajiya Umaima ta ce, "Santa da kuma kishinta zai sa in yi haka. Dan ba zan iya jurar in ga wani ya zo inda take ba da sunan soyayya." Hajiya Habiba ta ce, "Lallai kam," amma duk maganin da Hajiya Umaima take haushinta take ji, dan ita ma son Bariki take, tunda ta ganta ita ma ta yi alwashin sai ta ci ta, tunda Haulat ta faɗa mata ba ta da wasu aljannu na ƙarya ne. Sanda take ma Bariki shi ya hana ta faɗa wa Hajiya Umaima cewa Bariki ba ta da wasu aljannu.
Don ta tabbata in dai Hajiya Umaima ta sani, to wallahi sai ta sa an kawo mata bariki, kuma sai ta yi abin da take so. Yanzu tana ɗan tsoro ne, shi yasa take cewa za ta nema mata magani. Kuma ta san Hajiya Umaima da bin bokaye, ko da ba a ɗauko mata bariki ba, ita da kanta barikin za ta kawo kanta, don tana hudɗa da malamai na fitar hankali. Haulat dai shiru ta musu, amma cikin ranta tana faɗin, in dai bariki ce maganin ki za ta yi, don ta wuce yadda kike zato. Ni ma kaina inda na ga dama zan neme ta, amma sanin halinta ya sa na ɓoye maitata. In taƙamar ki kuɗi, bariki ba shine a gabanta ba. Hajiya Umaima tashi tai tana faɗin, bari in je gida, ina da baƙuwa ta taso daga Legas. Hajiya Habiba ta ce, kuma wai ke me yasa baki zama da mace ɗaya? Yau ki ci wannan, gobe ki ci waccan. Hajiya Umaima ta ce, ai shine yanzu nake son in zauna da mace ɗaya. In na samu bariki ai ta ishe ni. Hajiya Habiba ta ce, a dai rage cin mata kala-kala, kar a ɗauko mana warin hedikwata. Dariya Hajiya Umaima ta saki ta ce, haba ai ke ma kin san irin waɗanda nake ci. Fita tai tana faɗin, kin ga bari in yi sauri. Bayan ta fita, Haulat ta kalli Hajiya Habiba ta ce, Mom, me yasa baki faɗa mata cewa bariki ƙarya take ba? Ai da kin faɗa mata bariki ba ta da aljannu. Hajiya Habiba ta ce, ƙyale ta, ba ta da alƙibla. Haulat cikin ranta ta ce, ni kam zan faɗa mata, don na tabbata za ta bani kuɗi sosai, don na ga ba ta da rowa. Nan ban ta zan nema, amma ba zan bari mom ta sani ba. To mai sauraro, a nan zan dakata, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.